Ku a daidai wannan lokaci da za mu hira ta kimanin awa 2 tare da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan hira ta tarihi ce, kasancewa za a yi ta ranar 1 ga watan Janairun shekara ta 2024. Mai girma gwamna, a madadin masu kallo da sauraro, mun yi maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, wannan hira za a yi ta ne ta haɗin gwiwa tare da kafofin watsa labarai daban-daban. Sunana Ado Sa'idu Warawa, akwai Abubakar Adamu Rano daga Radio Kano, akwai Abba Bashir daga Pyramid Radio, akwai Muktar Yahaya Usman daga Premier Radio, akwai Habib Salim daga Nasara Radio, akwai Prince Daniel Aboki daga Arewa Radio, akwai Ma'azu Tasiu daga Tambari TV, akwai kuma 'yan social media, akwai Amir Abdullahi daga Kwankwasiya Reporters, akwai Bashir Abubakar Sharfaɗi daga Freedom Radio da Dala FM, akwai Ibrahim Mu'azzam daga Radio Kano, akwai Jabir Ali daga Nasara Radio, akwai kuma Suhaib Awal daga Premier Radio, akwai ARTV wanda za mu gabatar da su nan gaba insha Allah. Mai girma gwamna, game da nace wannan hira wato ta tarihi ce, kasancewa yau 1 ga wata na Janairu. A jiya an yi wato ainihin bukukuwa na sabuwar shekara. Bari mu baka dama ka fara gabatar da wasu jawabai ga al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya kafin mu fara yi maka tambayoyi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Farko dai ina so ne muku barka da zuwa dukkanin shugabanni na gidajen rediyo da gidajen talabijin da sauran gidajen jaridu wanda kuka sami damar halartar wannan zama da muke yi a yau na tattaunawa tare da ku. Na biyu, ina so na yi amfani da wannan dama na gode ma al'ummar jihar Kano da mazansu da matansu da irin gudunmawa da goyon baya da ake ba mu tun da lokacin da muka shigo wannan gwamnati mai albarka. Abu na uku shine ina taya dukkan al'ummar jihar Kano murna na shigowar wannan sabuwar shekara ta 2024, wanda kamar yadda mai gabatarwa Ado Sa'idu Warawa ya faɗa, a jiya da daddare mun taru a wannan fili na Mahaha, inda muka yi biki, muka nuna murna na shigowar sabuwar shekara, yayin da ƙarfe 12 ta cika a wannan gari namu. Muna yi wa al'umma fatan alkhairi, kuma muna addu'a ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara sa albarka a abubuwanmu na yau da kullum na jihar Kano, tattalin arziki, wadata da kuma dukkan abubuwa da suka shafi al'umma.
To, mai girma gwamna, bari mu fara da zancen da aka shigo wannan ofishi ranar 29 ga watan Mayun 2023. Mu ji wace shimfiɗa za a yi mana nasarorin da aka samu kawo yanzu.
To, a gaskiya ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Saboda tun kafin mu shigo gwamnati mun samu yanayi wanda muka zagaye ƙananan hukumomi 24. Kuma a kowace ƙaramar hukuma muna ƙoƙari mu sanar da mutane irin ƙudurorin da muka ɗauka a cikin zuciyoyinmu za mu yi musu ayyuka, musamman ayyuka da suka shafi wato samar da abubuwa da suka shafi lafiyarsu da aikin noma da kuma su kansu al'umma, ma'aikata na gwamnati da 'yan fensho da kuma harka ta tsaro. Da wannan muka shigo gwamnati, muka samu aka rantsar da mu a Tare da ɓata lokaci ba, ana rantsar da muka shiga aiki. Domin ba na mantawa, daga filin wasa na Sani Abacha Stadium mun tafi ƙananan hukumomi, inda muka duba wasu gurare, musamman inda muka je Kiru, makaranta ta wato horar da kangararrun yara. Muka zauna da su, muka gan su, muka duba yanayin da suke ciki, kuma muka yi alƙawarin gyara wannan makaranta. Ba na manta mun je matatar ruwa ta Challawa, yanda muka duba yanda yanayinta yake, muka kuma saurari ƙwararrun ma'aikatan ruwa na halin da wannan matatar ruwa take ciki, muka kuma ƙoƙarin niyyar yin abubuwa da ya kamata a yi. Sannan mun tsaya mun duba tituna da yawa wanda dama duk suna cikin ƙudurorinmu. Da haka bayan mun zauna, cikin ikon Allah mun farfaɗo da ayyuka masu yawa, kamar yadda na fara bayani a fannoni da yawa. A ranar da aka rantsar da mu, kowa dai ya san yadda Kano ta shiga cikin duhu, ta shiga cikin bala'i na rashin fitilu na kan titi da fitilu ma masu ba da hannu wajen shataletale. Duka waɗannan abubuwa da muka yi, abin da fitilu na kan hanya, wanda cikin kwana 2 kacal sai da muka gyara wato fitilu na tituna 30 a cikin wato jihar Kano, musamman ƙananan hukumomi da suke birni da kewaye. To da haka bayan wannan mun shiga duba tituna, wanda su ma kowa ya sani irin lalacewa da tituna na birni da kewaye suka shiga, kamar yadda yake ramuka ko'ina, tituna sun lalace. Nan ma muka farfaɗo da aiki na wato hukumar KARMA, wacce take a ƙarƙashin ma'aikatar ayyuka da gidaje. Muka ba su ƙarfi, muka fitar da kuɗaɗe ba tare da ɓata lokaci ba. Aka shiga aiki na wato gyara tituna na birni da kewaye. Haka kuma a wannan lokaci mun yi ƙoƙari mun shigar da wato ayyuka na kilomita 5-5 na ƙananan hukumomi 44, wanda wannan ayyuka kowa ya sani wanda ya fara su shine Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, a lokacin yana kwamishina na ayyuka, gidaje da sufuri. Kuma tun da muka bar gwamnati a 2015, babu abin da aka ƙara ƙananan hukumomi 44 a kan wannan aiki na kilomita 5-5 wanda muka mai da su tagwayen tituna. A da shigowar gwamnati, cikin ikon Allah mun yi ƙoƙari mun yi wato taro da 'yan kwangila, kuma mun ba su tabbacin cewa duk wanda ya koma aikinsa za mu yi ƙoƙarin biya shi kuɗi. Kuma alhamdulillahi da yawa daga cikinsu sun koma, wasu ma sun kammala waɗannan ayyuka, an faɗaɗa tituna sun zama tagwayen tituna, mun sa fitilu, wasu kuma da yawa ana nan ana saka fitilu. Banda wannan mun yi ƙoƙari ta fannin wato samar da ruwan sha. A lokacin da muka zo, kamar da na yi bayani, mun ziyarci wannan matata ta Challawa, duk Kano babu ruwa, shekara 8 babu ruwa. Kowa ya san wannan. Ba mu yi sati 2 ba sai da muka ɗauko injiniyoyi ƙwararru nagartattu, muka ba su wato muƙamai, wanda nan da nan aka shiga aiki, aka gyara matatun ruwan nan, aka fara tura ruwa inda ma lungu da saƙo da babu ruwa a cikin birni da kewaye. Cikin ikon Allah sai da suka fara samun ruwa, domin mun yi ƙoƙari duk wasu abubuwa sinadarai wanda ya kamata na tace ruwa mun samar da su. Kuma har a yau ɗin nan da nake muku magana, tun da muka shigo gwamnati ba a taɓa samun rashi na sinadari na tace ruwa ba. Ana nan ana tace ruwa, ana kuma tura shi inda ya kamata. Sannan banda wannan mun yi ƙoƙari matuƙa na tabbatar da cewa mun gyara ko kuma mun share wato ƙazanta da take cikin birni da kewaye. Kowa ya san irin ƙazanta da aka shiga Kanon da aka sani a baya, ba ita muka zo muka tarar ba. Duk inda ka shiga shara ce. Akwai lokacin da muka shiga Wanda shara ta fi shekara 5 a wannan guri. Cikin ikon Allah mun samar da kayayyaki, mun siyo motoci na kwashe shara, mun siyo katafiloli, mun siyo duk abin da ya kamata mu saya. Duk da cewa a wancan karan da muka tafi mun baro wannan gwamnati da ta shuɗe kayayyakin aiki da motoci da tifofi da duka abin da ya kamata. Amma dawowa sai da muka tarar da cewa babu mota guda biyu ƙwaƙƙwara wacce za ta iya ɗaukan shara a jihar Kano. Saboda haka babu abin da muka iya yi illa mu je mu siyo motoci, mu tabbatar da cewa duk abin da ya kamata mun samu, sannan kuma mu haɗin gwiwa da manyan 'yan kwangila wanda suke 'yan jihar Kano, wanda suka taimaka mana wajen kawo mana tifofi. Ni na je na ƙaddamar da wannan. Banda wannan, mun yi ƙoƙari matuƙa wajen wato tabbatar da cewa duba gari na kan tituna sun dawo, wato masu shara sun dawo kan titi, kuma mun ɗebi wasu ma wanda halin da muke ciki mun ɗauki wajen mutum 3,000 suna nan ana shirye-shirye. Wannan shine ɓangare na wato kyautata muhallin al'umma. Akwai abubuwa da yawa wanda mun yi, kun sani, harkar ilimi, mun inganta ilimi, mun fito da tsari mai kyau, mun ɗauki yara mun kai su ƙasashen waje. Wasu ma da yawa ana cewa ƙarya ne, amma cikin ikon Allah duk duniya ta gani yadda muka ɗauki yara a cikin 1,001 da muka yi ƙiyasi za mu ɗauka, mun samu kimanin 520 da wani abu wanda kowa ya gani. Mun ƙaddamar da tafiyarsu ƙasashen waje. A halin da ake ciki suna ƙasashe da yawa, da India da Uganda, ina ne, suna nan suna karatunsu cikin ikon Allah. Mun yi ƙoƙari mun tabbatar da cewa wato yara wanda suke a cikin secondary za su gama secondary suna so su yi jarabawa ta NECO da WAEC, wanda yake shekara da shekaru wannan yara ba a biya musu kuɗaɗen zama jarabawa. Mun zo mun tarar da cewa da yawa daga cikin yaran nan sun daina karatu, ilimi ya lalace a Kano. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai da muka biya wa yara 57,000 NECO wanda an ma rufe, amma sai da muka yi yanda muka yi muka tabbatar da cewa waɗannan yara a wannan shekara an buɗe portal, an shigar da sunayensu, kuma mun biya wannan kuɗi wato mai yawan gaske, biliyoyin kuɗi muka biya, aka samu aka buɗe, kuma yara suka zauna suka jarraba, kuma cikin ikon Allah kaso 88 sun ci wannan jarabawa wanda yake ba a taɓa samun wannan ba. Banda wannan, saboda wahalhalu da aka shiga duka dai akan wato harkar rayuwa, musamman Najeriya, makarantu da dama musamman jami'o'i sun shiga ruɗani, wanda suka zo suka dinga zabga wa ɗalibai kuɗi na tuition fee. Wannan ma musamman wannan makaranta ta Bayero, mu da yawa 'ya'yanmu da jikokinmu suka kasa biya. Mun yi matuƙar ƙoƙari wajen biya musu wannan kuɗaɗe, kuma a yanda muke magana kowa ya sani ɗaliban nan sun ci gaba da karatunsu, wasu ma sun yi graduating. Haka kuma dai akan ilimi mun yi ƙoƙari matuƙa wajen biya wa ɗalibanmu da suke makarantu wanda suke ƙarƙashin wannan jiha tamu, wato tertiary institutions, manyan makarantu inda suke, mun biya musu kuɗi kaso 50 muka ɗau nauyi, 50 kuma su suka iya biya. Wannan shi ne abubuwa da yawa na harkar ilimi. Harkar kiwon lafiya, mun sani mun zo mun samu cewa akwai asibitin yara na Hasiya Bayero wanda yake da tarihi, inda kuma waccan gwamnati ta ƙwace shi, ta kori yara ƙanana da iyayensu, ta saida wa wani daga cikinsu, wanda muka yi alƙawari shi ma a kamfen ɗinmu cewa in Allah ya ba mu za mu wannan asibiti. Mun ƙwato shi kuma mun zuba kuɗi, mun yi aiki ba dare ba rana, mun mai da shi asibitin yara ingantacce wanda duk duniya duk inda aka je aka ga irin wannan asibiti a cikin ikon Allah za a yaba. Sannan kuma ba mu tsaya a nan ba, sai da muka farfaɗo da wani wato abin nan na tabbatar da cewa mun ba ma yara wannan magunguna kyauta, ganin likita kyauta.
Hatsarurruka na asibitin Murtala, shi ma duk wanda ya je zai gani. Haka muka gyara Garkume Hospital, haka kuma muna nan muna gyara Nuhu Bamalli, haka muka ba da kwangila ta gyara asibitin Nasarawa da asibitin Sir Ahmadu Sanusi. A yanzu abin da muke yi, mun gama tsari, mun gama komai. In Allah ya yarda cikin January ɗin nan, in Allah ya tabbatar mana da ci gaba da mulki, in Allah ya yarda za mu wato ba da kwangiloli na gyara dukkan manya-manyan asibitoci da suke faɗin ƙananan hukumomi 45. Akwai abubuwa da yawa, ɓangare da yawa wanda na san cikin tattaunawa za mu tattauna.
Excellency, a kan sha'anin ilimi, wala Allah masu cewa hidimar da aka yi ilimi, musamman kai ɗaliban na ƙasashen ƙetare, suna ganin kamar ƙarya ne, kamar da ka faɗa, wataƙila baya rasa nasaba da irin yadda ka gaji gwamnati. Shin daga zuwan ka kama aiki, kusan manya-manyan aiki da farko ina ciki, ka tarar da asusun an ce ba abin da yake ciki. Ranto kuɗi kai ko ka tarar da wace hikima aka yi wajen ganin an yaka?
To, alhamdulillah rabbil alamin. A lokacin kamfen ina ta faɗa zan yaƙi cin hanci da rashawa. Mutane suna ganin wasa ne, ni kuma na san ba wasa ba ne, saboda duk gwamnati da take so ta samu ci gaba, to sai ta haɗiye yunwa, sai ta haɗiye kwaɗayinta, sai ta tabbatar da cewa ta yaƙi cin hanci da rashawa. Wannan shine sirrin da nake ta gaya wa mutane. Idan ka daƙile satar kuɗaɗen gwamnati, ka toshe, abu ne mai wahala saboda za ka yi baƙin jini, za ka sha wahala. Amma a matsayinka na shugaba, in kai wannan, babu abin da ba za ka samu na wato kuɗi wanda za ka yi al'umma aiki. To da haka lokacin da muka zo, kar ku manta, waɗanda suka nuna nan aka yi handing over sun sani cewa wato treasury, asusun gwamnati, babu abin da ko kwabo ba a bari ba. In na ce ko kwabo, ina nufin miliyoyi zuwa biliyoyi. Babu wannan. Account ɗaya daga cikin bankuna yana nuna maka minus 9,070. Wato sifili 970 yana nuna cewa gwamnati ake bin bashi na naira 7,000 a account na gwamnati, naira 7,000 da naira 70. Wannan yana nuna maka lalacewa da kuma kwashe kuɗaɗen al'umma da ake. A take a wajen na yi kuka, na koka cewa an kwashe mana kuɗi, ba mu da yanda za mu yi. Amma cikin ikon Allah, sirrin shi ne da muka zo, kuɗaɗen shiga suka fara shigowa, musamman daga gwamnatin tarayya, musamman daga na wato kuɗin shiga na yau da kullum, sai muka yi ƙoƙari muka toshe duk wata ma'aikata ko wata hukuma wacce a wannan ake kwashe kuɗin, sai muka toshe. Duk wani consultant, na samu consultant, wato waɗanda aka ɗiba wai su ne masu tarawa jihar Kano kuɗaɗen shiga. Consultant 100 da wajen ashirin da wani abu muka samu. 100, 100. Kuma duk wannan consultants, kaso 70 daga cikinsu ana ba su kaso 40 zuwa ma mafi haka a cikin kuɗin gwamnatin da ake tara. Kuma kowanne a cikinsu an ɗauke shi aiki, wai ba ma zai gama aikin tara kuɗin ba sai bayan shekara 10 ko bayan shekara 20. Ma'ana, ko da duk da sun tafi, suna zaton cewa dabarar su ce, shikenan consultant su ci gaba suna kwashewa. Duk na kore su. Ba wani consultant, duk na kore su. Waɗannan kuɗaɗen da suke zurewa suke tafiya, mun toshe wannan hanya. Mun yi amfani da dabara, mun saka ma'aikatan gwamnati, mun ɗauki ma'aikata, muna kan ɗaukan ma'aikata, yara wanda suke da diploma, wanda suke da ilimi na kwamfuta, mun ɗauke su aiki. Yanzu a haka ma ana nan ana ɗauka. Mun ɗebi 'yan jihar Kano, ma'aikatan gwamnati, masana wato harka fanni ta kuɗi, mun ɗebe su, su muka kai wannan.
Wannan abubuwa su muka yi, muka samu muka dinga tara abubuwan da za mu tara cikin ikon Allah muka fara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Girma gwamna, ka taɓo ɓangaren da ya shafi harkar tsafta. Ina da tambayoyi ne guda biyu, ɗaya a ɓangaren tsaftar, ɗaya a ɓangaren abin da ya shafi ƙananan hukumomi. Ta ɓangaren tsafta ɗin, kamar yadda ka faɗa, an ga ayyukan da aka yi na kwashe shara. A yanzu a duniya ta wannan zamani, za ka ga akwai ƙasashe da yawa da suka ci gaba ta hanyar sarrafa shara, a mai da shara daga shara ta zama dukiya. Tambayar a nan ita ce, wane ƙoƙari gwamnatinka take yi na ganin cewa tilin sharar da muke da ita a Kano ta zama dukiya wadda za a amfana da ita? Tambaya ta biyu, ƙananan hukumomi kusan sun kwashi, za mu iya cewa kashi 60 ko 70 na yawan al'ummar jihar Kano. Kuma kamar yadda ka faɗi, akwai hanyoyi da yawa na zuwa ƙananan hukumomi da yadda mutanenmu manoma, tunda mafiya yawansu manoma ne, hanyoyin fito da kayayyakinsu na amfanin gona zuwa kasuwanni duk suna buƙatar kulawa da gyara. Wane ƙoƙari wannan gwamnati take yi wajen ganin cewa ta kalli ƙananan hukumomi ta ɓangaren inganta hanyoyin karkara domin su samu fito da kayan amfanin gonarsu don inganta arzikinsu?
Masha Allah. Na gode ƙwarai da wannan tambaya. Na farko dai, harkar tsaftace muhalli da kwashe shara abu ne wanda ya addabi wannan jiha tamu. Kuma har mun shiga yanayi wanda yake ana mana dariya a Najeriya a matsayin cewa ɗaya daga cikin wato jiha ce wacce take mai ƙazanta. Wannan a lokacin kafin mu zo aka yi wannan. To yana ɗaya daga cikin abubuwa kamar yadda na faɗa wanda muka zaburo muka kasan abu ne wanda dole a yi shi rukuni rukuni. Babu yanda za a yi an samu wannan lalacewa a ce dare ɗaya za ka iya biya ma al'umma buƙatar kwashewa nan yanzu. Amma dai alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, mun yi matuƙar ƙoƙari na tashin farko mu ga cewa mun ma kwashe sharar tukuna. Shi ne abin da muka fara yi. Kwashe sharar. Mu fita daga wancan rukuni da duniya take mana kallo na cewa akwai ƙazanta a Kano. Abu na biyu shine yaya za mu, kamar yadda kake, yadda Bature yake cewa wato converting waste to wealth, wato canja juya yanayi na wato ƙazanta shine tara sharan nan ya zama abu na samarwa al'umma arziki. Mun yi matuƙar ƙoƙari, saboda abin da muka fara yi shine mu samu mutane waɗanda suke suna da wato yanayi da kuma masaniya akan harkar wannan na maida tarin shara ta zama kayayyaki waɗanda ake ɗiban wannan shara a dinga tara ta a guri, a ɗebo injina wanda za su dinga juya ta ana mai da ita ko taki ko wani abu. Bayan mun rantsar da kwamishina harkar lafiya da shi kansa kwamishina na wato muhalli da kuma masu bani shawara akan harka na muhalli da sauransu, mun tattauna me ya kamata mu yi. To muna da yarjejeniyar cewa a nemo kamfanoni, mutanen da suke da sha'awa su zo mu gani yaya za mu yi mu fara wannan abu na mai da wannan tarin shara ya zama wato abubuwa da za su amfani jama'a, musamman a mai da shi taki ko dai wani abu da za a harkar kasuwanci a ciki. Abin da muka yi shine mun gayyato manya-manyan kamfanoni wanda suke da sha'awa, suka rubuto wa jihar Kano cewa suna so su shiga cikin wannan. Kuma mun zaɓi wasu kamar guda uku wanda a halin yanzu abin da ake ciki mun yi nisa. Abin da mu muke so shine muna da wato ƙasa mai faɗi. Saboda haka Su zo mu ba su land. Idan muka ba su fili, ƙasa mai faɗi, su kuma su zo mana da kayan aiki. Sannan mu kuma mu ba su ma'aikata, tunda muna da mutane walau a gwamnati, walau ɗumbin yara matasa wanda suna zaman banza, mu ba su su, mu ɗauke su, mu kai su wajen su, su ba su aiki yanda yake za su kuma siyo tifofi, su siyo kayan kwashe shara, su zo a dinga shiga lungu da saƙo, kyauta za mu ba su, suna kwashewa, suna zuwa suna juya ta. Mu dai abin da muka sani, mun ba su fili kuma sun ba ma yaran mu aikin yi, wanda muna tabbatar maka za a samu dubban yara wanda za su samu aikin yi. Sannan na biyu, mun samu amfana da cewa Kano za ta zama cikin tsafta, babu wani abu. Sannan kuma idan sun fara yin takin, mu ne za mu dinga cikin haɗin gwiwa, cikin farashi mai rahusa za mu dinga siye shi, muna ba ma al'ummar mu na karkara kamar yadda kake tambaya. So da haka in Allah ya yarda, za mu ci gaba da wannan haɗin gwiwa, kuma shi ma cikin wannan sabuwar shekara ba da daɗewa ba, nan da wata 2, in Allah ya yarda za ka gan su, za su shigo, sannan za mu fara wannan. Magana ta karkara, raya karkara, musamman tituna, muna yin matuƙar ƙoƙari. Shi sa na yi maganar kilomita 5, domin sai ma ka shiga tukunna cikin ma ƙaramar hukuma, sannan za ma ka gane ina ne, wani lungu da saƙo za ka iya shiga, musamman saboda manoma. Amma abin da nake so na ce shine ƙananan ayyuka kamar na tituna na burji da ake yi, wannan muna ta ƙoƙarin ƙananan hukumomi su bujiro da wannan aiki. Su ne ya kamata su dinga shiga lungu da saƙo, ƙananan titunan nan a baje, a zuba burji, a baje shi, a dandaɓe shi, a masu motoci su samu su shiga gonakin mutane, a fito da amfanin gona, a zo a yi aiki. Amma inda muka ga cewa ƙananan hukumomi ba sa yi, muna nan muna ƙoƙari, domin akwai hukuma ta Rural Development wanda ana samun wato gudunmawa na grant ko wani abu. Duk da dai cewa kowa ya gudu, duk mai ba da gudunmawa a jihar Kano, mutane ko hukumomi ko kamfanoni ko ƙungiyoyi na Turawa, na Larabawa, wanda da suka fara shigowa suna ba da gudunmawa, duk sun gudu. Saboda me? Saboda wannan magana da nake gaya maka ta cin hanci da rashawa. Amma alhamdulillah, tun da suka ga gwamnati ta canja, kuma suka ga da gaske ake, suka tabbatar da cewa ba kuɗaɗen al'umma za a sata ba, sun fara dawowa. To idan ƙananan hukumomi suna nasu, mu kuma muna namu ta hanyar rural development, sannan kuma su wannan ƙungiyoyi suna kawo gudunmawa, walau rance, walau kuma a kyauta. Na ce rance, ba wai rance na kuɗin ruwa ba. Akwai waɗanda za su zo suna a duniya suna ba da rance, abin da suke so ma zai ɗauki shekara 50, 60 kafin a biya, babu kuɗin ruwa ko kwabo. To da haka yayin da tattalin arziki ya bunƙasa, manoman nan aka shiga aka fito da kayansu, aka je aka kai kasuwanni suka siyar, aka samu internal revenue, ana biyan su da kaɗan da kaɗan. Saboda haka wannan abin da muke ƙoƙari shi, in Allah ya yarda za mu ci gaba da shi.
Your Excellency, akwai tambayoyi guda biyu. Na farko za ta tafi ga ɓangaren abin da ya shafi harkar bunƙasa noma. Ta biyu, ɓangaren wutar lantarki. A lokacin da kake kwamishinan ayyuka a jihar Kano, ina ɗaya daga cikin mutanen da suka raka ka Ruwan Tiga domin tabbatar da aikin wutar lantarki. Shin bayan dawowarka ka bibiyi wannan aiki, a ina kuma aka kwana, me kuma kake shirin yi akan wannan al'amari? A ɓangaren da ya shafi bunƙasa noma, kamar yadda muka zanta a wancan karan lokacin da kake takara, akwai dama-damai guda 23 a faɗin jihar Kano, wanda kuma babu ɗaya da yake wani aikin kirki har izuwa yanzu. Me ka tanada Game da waɗannan dama-damai domin inganta su a dawo yin noma yadda ya kamata.
Na gode, Kabara. Wato ka taɓo min inda yake min ƙaiƙayi. Lokacin da nake kwamishina, na ji daɗi da ka faɗa cewa kana ɗaya daga cikin 'yan jaridu wanda suka raka ni Tiga, inda na ƙaddamar da harshashi na wato samar da wutar lantarki, wanda daga baya muka yi gagarumin taro, muka gayyato shugaban ƙasa na wannan lokaci, Janar Muhammadu Buhari, ya zo ya ƙara assasa wannan harshashi. Na biyu, kana ɗaya daga cikin waɗanda muka je wato madatsar ruwa ta Challawa Gorge Dam a Ƙaraye. A wannan lokaci, ba na mantawa, Tiga ɗin nan mun ce za mu samar da wato megawatt 10 na wutar lantarki, 12. Haka ita kuma Challawa Gorge Dam za mu samar da megawatt 24. Kuma wannan kamfani da aka ba na injiniyoyi suka fara aiki, ba mu bar gwamnati ba sai da muka tabbatar cewa mun ware kuɗinsu, mun saka shi a cikin asusun gwamnati, mun ajiye na cewa da kaso 30 da aka ba su suka fara aiki, mun bar kaso 70 na wannan kuɗi a asusun gwamnati domin gwamnatin da ta karɓa ta tabbatar ta gama wannan aiki. Wannan gwamnati da ta shigo ta yi wasa da waɗannan ayyuka. Kuma mu mun yi zurfin tunani ne na yanda za a yi wannan wutar lantarki tana da nasaba da harkar noma da kake magana da ita. Ƙaraye da Rogo da wannan ɓangare, wannan dam kaɗai na Challawa Gorge Dam ya isa ya ba da wato ruwa na noman rani da ma noma na damuna in ana so da abubuwa wanda yake manoma za su sami wato walwala na yin noma, kuma al'umma za su amfana. Haka Tiga Dam duk mun yi shi ne bisa zurfin tunani, taimakawa manoma da kuma samar da wutar lantarki musamman ga waɗannan gurare da suke wato a wannan titi da kuma ma cikin Kano ita kanta. Wannan kuɗi da muka bari, an bar kuɗi a dala saboda shigo da kayayyaki na ƙasashen waje. An bar kuɗi a naira saboda amfani da su a cikin wannan rukuni na yanda za a samu a yi wannan aiki. Amma tun da muka tafi har dai na dawo, wannan aiki bai kammala ba. Maimakon ma a ce an ƙara wani abu, sai na zo na tarar da cewa wannan megawatt, ƙarfin wutar da muka bari na Challawa Gorge daga 25 megawatt an dawo da shi 5. Kuma mun bar kuɗin 25 megawatt. Tiga 15 an dawo da shi 10. Kuma mun bar kuɗin 15. Shin waɗannan kuɗaɗe ina aka yi su? Ina suke? Na yi tambaya, har yanzu na tambaya. An ce an kammala Tiga. Tun ranar da na zo, na ce to shi kenan, mun daina amfani da diesel. Tun da an ce za a, an ma ɗauko wutar har ta zo Kwankwasiya City, birnin Kwankwasiya da Amana. Ai kaga ta shigo cikin gari. To shi kenan, mu daina amfani da diesel. Ita wannan wutar ai mu muka ba da kuɗin ko? Kuɗinmu ne ko? Kuɗin al'ummar jihar Kano ne ko? To shi kenan, za mu ba wa titunanmu tun daga Zaria Road zuwa bypass da ya wuce, zuwa har cikin gari wajen ƙofar Nasarawa da wannan ɓangare za mu ba da wuta. Sannan muka ce idan mun ba da wuta da daddare, da safe mu kashe mu juya mu kai wa kamfanoni, mu sayar musu da wutar.
Kaga mun fara generating, mun fara dawo da kuɗaɗen da muka kashe. A ranar da muka shigo wannan gida muka fara gyarawa, na kirawo su meeting, na ce na ba ku sati 2, yanzu za mu gyara wutan nan saboda al'umma sun damu, amma na ba da sati 2. Suka ce in ba su wata, na ba su wata, to na ba ku wata. Haka kuma duk matatun ruwanmu da suke wannan kan hanya mun daina sayan diesel. Inda ana sayan diesel naira 100 lita, yanzu diesel wajen naira 800 da wani abu, Ko 600 ko 800.
1,000. Dubu da wani abu.
Diesel da ake saya naira 100. Ta ina duk kuɗin gwamnati zai ta tafiya wajen sayan diesel? Tun da gamu da wuta kuma an ce an kammala, to a kawo mana ita ma matatan ruwan gaba dukkaninsu wanda suke kan wannan kwari da wannan hanya duka mu dinga ba su wuta. Haka muka yi alƙawari. Tun da na zo zuwa yau nake fama a samu wannan aiki. An ce in ba da wata 1, an ce in ba da wata 2, yau watan mu nawa a gwamnati? Ma'ana ƙarya ne, ba a gama ɗin ba. Shi ne dalilin da ya sa aka zo aka ce cikin damuna maza maza ana so ragowar kuɗin ba wa abin kamfanonin sun gama aiki, sun yi test, wuta ta zo sun gani, amma mu a cikin gari ba mu gani. Na ce musu ba zan yarda a ba ku ragowar kuɗi ba, kuma ragowar kuɗin ba wai kar ku ɗauka a cikin wancan ne, waɗancan da na gaya muku an kashe su, har yanzu babu report. Amma ina jira daga nan har ila ma sha Allah ina jira. Wannan kuɗaɗe ne kuma da aka ƙara akan za a gama, aka ƙara biliyoyin kuɗi, ba sai na faɗe su. Shi ne ake son ƙarasa biya. An gama, an je an yi test, wuta ta zo, na ce ba zan biya ba. Saboda ni abin da na hango cikin damuna, shi dam madatsar ruwa da damuna cika yake tab, sai ma mun buɗe spillway, wato wani abun nan ne ko kuma intake tower, wato wani abun nan ne a ƙasa wanda bututu ne wanda aka yi shi aka shigar da shi har tsakiyar dam. Amma kai ba za ka yi ba, sai dai ka ga ƙarshen dam a ƙarshensa wanda yake fitar da ruwa. In dam ya yi, ya kai ƙarshe, ciko ya cika, to nan ruwa zai dinga fita. To saboda haka aka ce an rufe, ruwa ya cika, damuna ce. Shi kuma wannan gurin a nan cikin ƙasan dam ɗin, a nan injinan da aka so suke ciki. Su kuma da ƙarfin ruwan suke aiki. Ƙarfin ruwan da yake dam ɗin, in ka buɗe, shi ne zai dinga juya su, turbines, yana juya su. Wannan juya sun da yake, shi ne yake fitar da wuta. Ita ce za a dinga raba. To ba a yi min handing over ba sai da aka zo damuna. Wannan lokacin babu yanda za ka yi ka ce wai wuta ba ta zo ba. Dabarar da na yadda na ba da wannan kuɗi, shikenan an yi handing over. Wata 6 yanzu ba mun shiga rani ba, damuna ta wuce, ruwan da yake dam ya yi ƙasa. To yayin da ya yi ƙasa ya je rabi, ba za ka samu ƙarfin ruwan da zai juya su wannan injinan turbines ba. Saboda haka sai ka ji yau da ruwa, wuta, kwana 7 masu zuwa babu wuta. Nan kuma sun karɓa kuɗin sun gudu. Saboda haka na ce musu ba zan biya ba. Idan suna so mu ƙarasa biyan da yanda suke magana, to mu jira zuwa yanzu rani, a buɗe, ruwa ya yi ƙasa, a buɗe inji, mu yi kwana sati 2, wuta tana, ana, yana juya, wuta na zuwa kyal. To sai mu ce har yanzu an kasa. Amma abin da nake so da in ƙara shi ne muna yin iya ƙoƙarinmu. Shi ya sa muka ɗauko ƙwararren injiniya wanda ya daɗe da shi aka yi Kainji Dam. Na roƙa aka bani aronsa, muka kawo shi, muka ba shi managing director na hukumar waɗannan samar da wannan wutar lantarki na tarayya. Yanzu yana nan, mun yi haɗin gwiwa da Kainji Dam, hukumar Kainji Dam. Ana Nan ana ƙoƙari ya za a yi a taimake mu. Amma dai maganar gaskiya ita ce, magana da suke na cewa sun gama Tiga Dam, ƙarya suke yi. Da sun gama ɗin, da yanzu mun samu wannan wuta. Haka Challawa Gorge, sai dawo wannan da na yi, sannan aka ci gaba da aiki. A yanda na samu Challawa, yauwa, Challawa Gorge a Gala kashi 25 na aiki, 25% zuwa yau, 25% aikin da muka fara shi tun 2015, muka bar kuɗi kuma da alkawarin za a gama shi 3 years time. Amma dai muna sanar da al'umma, in Allah ya yarda, tun da mu ne muka ƙirƙiro shi, muna da kishinsa, kuma in Allah ya yarda, da ikon Allah, in Allah ya ba mu dama, za mu ci gaba kuma za mu kammala shi. Amma dai duk abin da yake a cikin wannan badakala sai an gaya min shi, ba zan yafe musu ba domin haƙƙi na
Your Excellency, ilimi, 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 abin da kake ta faɗa ke, ilimi, ilimi, ilimi. Gwamnati mai adalci ba abin da za ta bari fiye da ilimantar da al'ummata. Zan mai da kai baya mai maganar primary school a jihar Kano. Idan ka duba ɗalibai a ƙasa da suke zama, wani mataki gwamnatin Abba Gida Gida ta ɗauka dangane da bunƙasa ilimin primary school a jihar Kano? Ɗaya kenan. Na biyu, Your Excellency, ba abin ba cikin birni sace-sace da yayi yawa, yanzu ya zama tarihi. Ka ƙullo da hanya da police commissioner kuka yi, har Allah ya taimaka abin ya zama tarihi. Wani mataki gwamnati za ta ɗauka dangane da taimaka wa waɗannan yaran namu, jikokinmu, sana'ar abin da za su yi?
Na gode, na gode, Chairman. Wato magana harkar ilimin nan, kamar yadda na faɗa a baya, idan kuka duba, saboda damuwa da muke da ita, a kasan wato budget da muka yi na wannan shekara ta 2024, kasan da muka ba wa mafi tsoka shi ne ma'aikatar ilimi, domin inganta harkar ilimi tun daga firamare har zuwa jami'a. Kuma alhamdulillahi, harka ta maganar firamare ita ce foundation ko ta ilimi a duniya baki ɗaya. Muna da damuwa ƙwarai da gaske akan yadda muka ga taɓarɓarewar harkar ilimi na firamare, musamman samar da wurare, ajujuwa masu kyau da tebura da kujeru, har da blackboard ɗin, abin rubutun ma da sauransu. Kafin mu shigo, mun yi ƙoƙari matuƙa na tura mutane su je su samo mana samples, su ɗan ɗaɗɗauko mana wato makarantu da suka lalace. Kuma sai da na saka duk 'yan takarkaru a wannan lokaci na kowace ƙaramar hukuma, har da sanatoci. Kawu Sumaila nan muna campaign, sai da na sa shi ya zagaye dukkan primary school da secondary schools da suke senatorial zones. Haka 'yan House of Reps nan, State Assembly, duka muka involving kanmu. Aka je aka zagaya, aka duba mana yanayin da makarantu na firamare suke ciki. Bayan mun shigo gwamnati, mun naɗa kwamishinoni. Na tada kwamishina, ya yi team, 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 team. Yanzu maganar da nake maka, babu wata primary school a jihar Kano, a wata ƙaramar hukuma, a lungu da saƙo da ba mu da masaniya na wato lalacewar wannan makaranta, babu shi, da hotuna da komi. Kuma abin da muka yi shine yanzu, in Allah ya yarda, muna da hanyoyi. Na daidai mun yi wannan budget Wanda da zarar an dawo, in Allah ya yarda, za a fara implementing, za a fara aiwatar da abubuwan da aka rubuta na alƙawarin zaɓe. Makarantun firamare suna ɗaya daga cikin waɗanda za mu bujiro da gyare-gyarensu. Kuma duka mun yi zane na yanda muke so su zama, kuma mun yi tsari na yanda wato za a samu kujeru da tebura wanda 'ya'yan talakawa za su zauna. Na je makarantu, na gani a aji ɗaya wanda ya kamata ka samu yaro misali 60, an samu yara sun fi 500. Motsi ma yaro baya iya. Roof ɗin, rufin kwanon ya tashi. Fulo ɗin in ka gani rami ne, wani yana cikin rami, wani yana sama, wani yana nan. Shi kansa allon malamin ba zai iya ɗaukan chalk ya yi rubutu ba, domin dama allo ne da aka yi da siminti, duk ya goge. So da haka mun yi wannan tsari, kuma a yanzu maganar da muke yi, shi kwamishinan ilimi ya fara shiga irin waɗannan firamare. An fara zaƙulowa, tunda ba za mu iya yin abun gaba ɗaya a lokaci guda, amma mun fara shiga ƙananan hukumomin a zaƙulo biyu uku misali su zama model, nan ma a zaƙulo. Banda wannan, akwai haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jiha da hukumar lura da ilimin zamani, UBEC, ta gwamnatin tarayya. Sanda muka zo, babu wani abu da ake, domin sai jiha ta kai nata kuɗin ta zuba a ciki, sannan ita kuma gwamnatin tarayya biliyan 2 da wani abu muka kai wa UBEC muka zuba. Tun da muka ba da kuɗin nan muke kwaɗayin su kuma su zuba nasu su kawo mana. Wallahi tallahi wata 4 da rabi kenan. Kuɗinmu sun maƙale, sai da na yi fushi na je wa al'umma aiki, mu gyara abin da za mu iya gyara, mun haƙura da naku. Sannan aka ta ba mu haƙuri. Yanzu kuɗin satin su biyu kenan sun zuba wasu, ba a zuba wasu. Banda wannan akwai magana ta BESDA, duka akan firamare, wanda yake an ɗauke su ayyuka. Wata ƙungiya ce ta taimako ta ɗauke su, amma gwamnati tana biya waye waye. Akwai kuɗinmu yanzu wanda yake yana ma'aikatar ilimi, biliyan 8 ne. Duk wannan mun tsara za mu haɗa su a ciki, mu zo mu yi wa al'umma aiki. Ma'aikatan da suka yi aiki na BESDA teachers da ba a biya su ba, mu tabbatar, duk da yanzu mun biya da yawa, amma mu tabbatar mun biya mutane. Sannan mu ɗauka a gyara makarantun firamare suna nan sun maƙale. Labarin da muke samu shine ana dab da biyan wannan kuɗi, sai aka yi ministoci. Sai waɗannan mutanen marasa kishi suka je suka sami ministan ilimi, suka ce kar ya kuskura ya biya mu wannan kuɗi. So da haka sai ya ba da umarni zuwa UBEC kar a ba mu kuɗi. Muka samu labari. Yanzu abin da na yi, na rubuta takarda da kaina ta petition. Na kai masa shi ministan ilimi, in yana ji na ya ji ni. Takarda tana teburinsa. Na kai kwafi UBEC. Na aika shugaban ƙasa kwafi. Ga fa abin da yake faruwa. Duk irin wannan al'umma ba za, mutane da yawa ba za su gane hoɓɓasan da ake yi da kuma wato bita da ƙullin da ake yi. To duk da wannan muna ta ƙoƙari, muna ta ƙoƙari. In Allah ya yarda, kamar yadda na yi alƙawarin nan, wannan shekara da ta shigo za a ga aiki. Yanzu wannan kuɗin namu da suka biya mu ta ƙarfin tsiya, da ba kuɗinmu ne ba nasu ba, mu muka kai. To ku ba mu naku, ba a taɓa yi ba.
To in ma sun ba da nasu, in ma ba su bayar ba, muna da wannan kuɗi a ajiye. Da zarar Allah ya kawo mu, za mu tabbatar da cewa in Allah ya yarda mun ci gaba da wannan makarantu na.
Akwai Daniel Aboki.
Sai Maganan aikin da za a taimakawa bayan Allah.
Akwai Daniel.
Ai ka yi magana. Sanda muka zo, kamar yadda muke cewa, mun tarar da 'yan daba sun gagari mutane. Kafin mu zo, kowa ya san yadda 'yan daba suke a jihirin kashe mutane bayan Allah. Ko wannan magana ta phone snatching, ƙwace wayoyi, da yawa kafin mu shigo suna cewa, "Dan Allah, mu mun haƙura da komai, ku yi mana maganin ƙwace mana wayoyi da kashe bayan Allah da ake." Kuma waɗannan 'yan daba, kullum ina magana, 'ya'yanmu ne da jikokinmu. In ba ɗanka akwai ɗan wanka, in ba ɗan wanka akwai ɗan makwabcinka, in babu, duk yaro matashi na jihar Kano haƙƙin gwamnati ne, haƙƙin gwamna ne, ɗan gwamna ne, 'yar gwamna ce, babu bambanci. Sanda muka zo, alhamdulillah, kamar yadda ake magana da farko, maganar phone snatching ta tafi zuwa yau ba. 'Yan daban nan, kamar yadda kake magana, mun yi haɗin gwiwa da police. Sai muka ga to tun da yanzu Abba gwamna ne, me zai yi? Na ɗaya dai a kashe harkar daba. Na biyu, me zai yi tun da 'ya'yansa ne? Kana ma da ɗa kangararre, ba yanda za ka yi da shi. Ko? Maimakon ka tsine masa, kamata ya kai masa addu'a. Allah ya shirye shi ya zama nagari, domin ya zama nagari kwanciyar hankalinka ce. In bai zama nagari ba, ba za ka iya zaman gidanka ba. To da haka sai muka fito da tsari. Ina amsa tambayar ka. Me haɗin gwiwa da kwamishina na police, waɗannan yaran a yafe musu, tunda ba yin su ba ne. Kai ka ɗau ɗanka ka kai shi America ko Ingila ko ina ne, ka ɓoye shi yana ta karatu. Shi ɗan talaka wanda Allah ya ba wa ƙwaƙwalwa, da wuya ka samu tsakanin 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan masu mulki da 'ya'yan talaka, da wuya ka samu 'ya'yan masu kuɗi, 'ya'yan masu mulki suna da ƙwaƙwalwar da 'ya'yan talaka suke da shi. A cikin waɗannan yaran akwai wanda muka samu yana da 9 credits, A, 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 A kaf. Amma shekararsa 7 da gama secondary school, ba makarantar, ba komi. So da haka shi kenan abokai suka sa shi shiga daba. Shi da kansa ya faɗa bai san irin mutanen da ya kashe ba. Amma against his will, ba wai ba son ransa ba ne. Shugabanni ne suka sa shi a wannan. Saboda haka sai muka ga cewa ai bai kamata mu kyame su. In dai muna so tunda al'umma.